Wannan yasa a Hunain aka tara ganimar da ba a taɓa tara ta ba a tarihi, saboda sun zo da dabbobinsu, tumaki, raƙuma kawai wajen 10,000 wani abu, shanu, bayi, kuyangi, ba abin da ba a tara ba. Yanzu an gama tara me? An gama tara ganima. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanzu zai raba ganima. Da ya tashi rabo sai irin rabon Allah. In Allah ya tashi rabawa, ya yake rabawa? Ya ba wani da yawa, wani a bashi kada, wani a ce rugumi kaddara. Aqra ibn Habis shi kadai manzon Allah ya ɗauko raƙumi guda 100 ya bashi. Abu Sufyan, manzon Allah sai ya ɗauko raƙuma guda 100 ya bashi. Haka manya-manyan sabbin musulunta na Makka nan, manzon Allah ya rinka ɗiban raƙuma 100 su Abbas, manzon Allah duka ya rabe musu. Mafi yawan ganiman gaba ɗaya ta mutanen Makka aka raba su. Mutanen Madina aka ba su da wani ya samu ya akuya, wani ya tinkiya, wani ma bai samu ya akuyar ba. Haka manzon Allah ya raba. Wannan ya jawo hankalin Ansar ya tashi. Suka ce ba ma mu rabon da annabi ya yi fi damu mu ba, alama ce annabi zai koma gare su. Dama waɗannan su ne suka hana shi zama a garin, ya dawo wajenmu, Allah ya ci da mu. To yanzu duka sun musulunta, bai da sauran wani uzurin da sai ya zauna cikin mu. Muna ganin za mu yi asara ta ƙarshe mafi girma, annabi zai koma wajen mutanensa. Daga irin wannan rabon da ya duka ya raba musu bai bamu ba. Wannan labari kamin ka ankara ya yi ta zagayawa. Yau su ma mutane ne, su ma me mutane ne kamar ba mala'iku ba ne, suna da buƙata. Ga honorable nan ka tambaye shi ka je ko a house aka kasafi wani member bai samu ba sai ya tada rikici, ya ce billahi lazi bai yadda ba. An ce shekarar jiya ba da kai aka raba bai ce to ai wannan ya wuce, muna maganan wannan ne. Su ma mutane ne suna da buƙata. Sa'adu ibn Ubada, Sayyidul Ansar. Mun ce akwai Sa'adu guda biyu, akwai Sa'adu ibn Mu'az, akwai Sa'adu ibn Ubada, kuma dukansu shugabanni ne. Wannan na shugabantar kabilar Aus, wannan na shugabantar kabilar Khazraj, kuma dukansu a cikin Ansar. Sai ce to wannan abu ya kamata a sanar da annabi, kamata annabi bai sani ba. Ya je sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, Ansar sun shiga damuwa, ba su taba ganin ka irin wannan rabon ba, duka kwashe ka ba mutanenka baka ba su ba, har sun fara tsorita ma ko zaka koma cikin mutanenka ne. To na ga bai kamata in yi shiru ba, ya kamata in sanar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce to ka kyauta, to amma kai me matsayinka? Kai ka fahimce ni kana tare da ni, ko kai ma baka fahimce ni ba kana tare da mutanenka? Ya ce ya Rasulullah, ni ma ba fahimce ka ba, ina tare da mutane na. Shi sahabi baya ƙarya, sahabi sarkin gaskiya ne. Yau ina mutumin yanzu ne sai ce ha ya Rasulullah, ai ka san ni imani na yayi ƙarfi, ni kan na fahimce ka. Su ne wadanda kuma ƙarya ne, shi ma bai fahimce ka ba. Ya ce ya Rasulullah, ni ma ban fahimce ka ba, ni ma fahimta ta irin fahimtar mutane na ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, ka je ka tara ma dukkan ansar, ansar zalla nake so a tara su. Aka zo aka faɗi sanarwa, manzan Allah ya ce duk ansar su taru a wuri guda ɗaya. Ƙarshe duka ansar aka taru. Aka zo aka ce ya Rasulullah, ansar sun gama taruwa. Manzan Allah ya fito ya fara jawabi, ya ce ya ku ansar, ashe ban same ku a Madina kanku a rarrabe ba, a sanadiyar zuwa na Allah ya haɗa kanku, ku bani ansar. Ansar suka ce lillahi wa lirasulihi al-fadlu wal minna, falala da ni'ima tana ga Allah da manzansa ya Rasulullah. Sai ya ku ansar, Ashe ban same ku talakawa ba, a sanadiyar zuwa na Allah ya azurta ku? Ku bani ansa. Ansar duk sun da kai ƙasa, suka ce lillahi wa lirasulihi al-fadlu wal minna. Falala da baiwa da ni'ima na ga Allah da manzansa. Ya ku ansar, ban same ku batattu kuna camfe-camfe da tsafe-tsafe ba, a sanadiyar zuwa na da wannan addini Allah ya shirye da ku, ya ɗora ku akan hanya madaidaiciya. Ku bani ansa ya ku ansar. Ansar suka ce lillahi wa lirasulihi al-fadlu wal minna. Falala da dukkan ta goma shi na ga Allah da manzansa. Aka yi tsit. Manzan Allah ya ƙara ɗaga murya ya ce ya ku ansar, ku bani ansa. Ansar suka shiru. Annabi ya ƙara ɗaga murya ya ce ya ku ansar, ku bani ansa. Ansar suka shiru. Annabi ya ce Allahu akbar. Ya ce ya ku ansar, imaninku ya riga ya yi ƙarfi ba ku sani ba. Ya ce don ko kuna da ansa da za ku bani, kuna da ansa da za ku bani. Imani ne yasa ba za ku yi ban ansar ba. Ya ce yadda na yi muku gori, kuna da gorin da za ku yi mu, amma saboda imani ba za ku yi wa annabin Allah gori ba. Ai koro ne aka yi daga garinmu, na ratso daji, na ratso dare, ana nema na a kashe, na zo wajen ku karɓe ni, kuka bani masauki, kuka bani tsaro da dukiyarku da rayuwarku. Kuna da ansa da za ku ba. Yadda na muku gori, kuna da abin da za ku gaya mu, amma ba za ku iya ba saboda imani. Ya ku ansar, mutanen garinmu da 'yan uwana suka kafirce mu, suka ƙi su imani da ni, na zo wajen ku kuka karɓe ni, kuka yi imani da ni, kuka ba da goyon baya. Ya ku ansar, 'yan uwana da dangina sun hana ni dukiyarsu, amma kuka ɗauki dukiyarku kuka ba ni, kuka ba da dukiyarku. Ya ku ansar, kuna da gorin da za ku yi mun. Me yasa bakin ku ya kasa yi mun gori? Imani. Ba ku yi wa annabin Allah gori. Allahu akbar. Ya ce ya ku ansar, yanzu rabon da na yi don in lallashi wasu sabbin shiga addinin musulunci shi ne kuke ganin an kware ku. Ya ku ansar, yanzu mutanen Makka su ɗauki raƙumi da saniya da tinkiya su tafi da shi Makka, ku ku ɗauki Annabi Muhammad, ku ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku tafi da shi garin ku, kuna ganin an kware ku. Wani ya ɗauki tinkiya, ya ɗauki raƙumi, ku ku ɗauki annabin Allah. Ashe ba ku kuka samu babban kaso ba. Manzon Allah ya ce da rantsi da ubangijin dare da ke hannunsa, inna ma tanqalibuna bihi khairun mimma yanqalibuna bihi. Abinda za ku tafi da shi gida ya fi alheri fiye da abinda za su tafi da shi gida. Ba su samu komai ba, ku kuka samu, kuke tare da annabin Allah. Ansar gaba ɗaya ko kuka ke na zubar da hawaye, suna ya Rasulallah, abinda ka ba mu ma ka karɓa ka ba su. Radina bi rasulillahi qismatan wa hazza. Mu mun yadda annabi kai kadai ka isa raba mu, sauran duk a tattara a ba su. Radina bi rasulillahi qismatan wa hazza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya ishe mu insha Allah. Allah mun gode maka da ka ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ya ku ansar, annasu disarun wal ansaru shi'ar. Ya ce bari in gaya muku matsayin ku yau idan muku san matsayin ku ba ya ku ansar. Duk mutanen duniya babbar riga ce, ku kuma ansar ku ne ya ciki, ku ne singileti. Da babbar riga da ya ciki wa tafi kusa da mai rigar? Ya ciki ita ce ke jikin mai rigar. Duk mutanen duniya babbar riga ce a wajena, ansar ku ne singileti, ku ne ya ciki, ku ne ke ɗamfara da jikina, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce, ya ku ansar, bari yau da gaya muku, kuna magana zan koma wajen mutane na. Law salakan nasu shi'ban wa wadiyan wa salakatil ansar shi'ban wa wadiyan la salaktu shi'bal ansari wa wadiya. Manzon Allah ya ce da duk mutanen duniya za su taru suna tafiya, a samu hanya ta rabu biyu, ba wai mutanen Makka ba, da mutanen Makka da sauran mutanen duniya duk su bi hanya ɗaya. Ansar ku kadai ku bi hanya ɗaya, wallahi hanyar da kuka bi ita zan bi. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mutanen duniya su bi hanya ɗaya, ku kadai ansar ku bi hanya ɗaya. Ya ce wallahi hanyar ku zan bi, zan rabu da mutanen duniya gaba ɗaya saboda ku. Manzo Allah ya daga hannu ya addu'a, ya ce Allahumma arhamil ansar warham abna al ansar warham abna abna al ansar. Ya Allah ka ji kan ansar, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka ji kan ƴaƴan ansar, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ya Allah ba ƴaƴansu kawai ba, ƴaƴan ƴaƴansu ma Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su. Wanda ita ce darajar ansar a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk inda ka duba ansar kuka ake yi, kowa kuka yake, suna ya rasu da kai kadai ka ishe mu. Daga nan hankalin ansar ya kwanta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga nan aka fara zuwa neman ceto a wajen shi. Ya Rasulallah, wance an kama ta, yar uwar wance ce, yar uwar Halimatu Sadiya ce, wacce an kama ta yar uwar wance ce, ya Rasulallah muna so a ba da ceton su. Manzon Allah ce na riga na raba, ba a hannuna suke ba, ku je ku samu waɗanda abin yake hannunsu, in sun yadda sun yafe shi kenan su sake su, in ba su yafe ba ku yi addu'a mu samu abin da za mu fanshe su. Ba zan ba musulmi abin ce sake dawowa da shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda aka nemi ceton wani bawa ko wata kuyanga da ke hannunsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Rasulullah, in duk abin da na mallaka kake so na baka, ka ɗauka kai abin da ka ga dama da shi. Allah ka kara wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, Allah ka kara musu girma. Abin da zai koda maka zuciya, wayannan sahabban ne wayan shi'a ke zagin su sun gudu a yaƙin Hunaini. Ku faɗa min waye saura a doron ƙasar nan da yake da imanin wayannan bayin Allah. Shine Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawadina kaseera. Karanta mana da ramma.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا.
Na'am.
وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Allah ya ce laqad nasarakumullahu, haqiqa Allah ya taimake ku fi mawadina kaseera, a fagagen daga masu yawa inji Allah. Allah ya ce wa yawma Hunain, amma a ranar Hunain, iz a'jabatkum kasaratukum, yayin da yawan ku ya ruɗe ku, kuka ga kuna da yawa har kuna ganin saboda yawan ku ba za a yi rinjayar ku ba. Allah ya ce falam tuguni ankum shay'a, wannan yawan bai wadatar da ku da komai ba inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa daqat alaykumul ardu bima rahabat, sai ga duniya gaba ɗaya ta muku kunci duk da fadinta. Thumma wallaytum mudbirin, sai ga kun juya kuna gudu ana bin ku. Ku da kuka saba sai dai ku bi kafiri a fagen daga ku kamo shi, amma an yau an wayi gari saboda Allah yana so ya baku tarbiyya, ya nuna muku Allah shine mai komi, nasara a hannunsa take, shi kadai ke ba da nasara, shi kadai ke ba da rinjaye. Allah madaukin sarki a farkon yaƙin ya ba kafirai nasara akan ku, thumma wallaytum mudbirin, sai ga ya kun juya baya kuna gudu inji Allah madaukakin sarki. Daga baya sai Allah madaukakin sarki ya tausaya muku.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين
Allah ya ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sannan sai Allah ya saukar da natsuwarsa ga manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa alal mu'minin, sannan Allah ya saukar da natsuwarsa ga mu'minai. Su wane ne mu'minai a cikin wannan aya? Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan da kuke cewa sun gudu, su ne Allah ya ba da shaida akan su, ya ce mu'minai ne masu imani. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin, Allah ya saukar da natsuwa ga mu'minai. Su ne waɗannan sahabban da manzon Allah ya je da su Hunaini. Allah ya ce wa azabal ladzina kafaru wa anzala junudan lam taraha, sannan Allah ya saukar da runduna wacce baku ganta ba. Allah ya saukar da rundunar mala'iku kamar da Qur'ani mai girma ya tabbatar, saboda darajar waɗannan bayin Allah, Allah ya sauko da rundunar mala'iku daga sama saboda su. Shine wa anzala junudan, Allah ya ce lam tarauha, wacce ku sahabbai ba ku ganin su, amma rundunar tana nan tana aiki, ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa azabal ladzina kafaru, sannan Allah madaukakin sarki ya azabtar da kafirai, ya ba ku nasara a kansu, kuka kashe wasu, kuka kamo wasu a matsayin fursunonin yaƙi. Allah ya ce wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon da ya dace da kafirai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.